Ministan ya bayyana cewa ba gaskiya ne ba a ce sai dan wane da wane kawai ne ake ɗauka ga aikin ɗaukar sabbin 'yan sanda da ake can ana gudanarwa a halin yanzu ba. Ministan ya ƙara da cewa a lokacin jaraba tantancewar ta farko, duk masu ruwa da tsaki ga lamuran ɗaukar ma'aikatan na 'yan sanda suna a gurin, kuma wannan matakin na farko ne da ake ciki kafin shiga mataki na gaba. Ya ba da tabbacin cewa kowace karamar hukumar mulki za ta sami kasonta da aka ware mata daga gwamnatin tarayya. Dangane da maganar da ake cewa jami'an soji sun ƙwace aikin jami'an 'yan sanda a wurin yaƙi da 'yan ta'adda, ba gaskiya ne ba, inda ya bayyana cewa ba su karɓe aikin jami'an sanda ba. Jami'an sanda suna nasu ƙoƙarin, su ma jami'an soji suna nasu aikin.
Ba daidai ba ne ba a ce 'yan sanda ko kuma sojoji su kaɗai ka hidimomin ba da kariya ga 'yan Najeriya kan sha'anin tsaro a ƙasar nan. Hakikanin gaskiya, 'yan sanda su suke kan gaba ga abubuwan da ba da tanadi na tsaro ga civilians a ƙasar nan. Amma yadda sha'anin shi wannan bandits yake a ƙasar nan, kowa ya san sojoji su ne suke kan gaba a halin yanzu, amma suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da 'yan sanda da sauran kafofin tsaro a ƙasar nan. Duk inda ka ga sojoji suna yi, to suna yi ne tare da 'yan sanda. Kuma wasu wurare, mahiyan wurare, idan aka gama ba ta wutar, 'yan sanda ne ke shigowa su taking over kuma su tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lahiya a wuraren da waɗannan abubuwan suka faru.
Ya ƙara da cewa batun shirin nan na ɗaukar 'yan sandar al'umma, tuni gwamnonin Najeriya suka cimma matsayar saka nasu kuɗaɗen domin soma wannan aikin ba tare da bata lokaci ba. Ya bayanin cewa sabon dokar nan da shugaban Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kwanan nan ta jami'an 'yan sanda tana da zimar kyautata aikin 'yan sanda tare da sama musu walwala ga aikin su cikin jin daɗi ba tare da tsangwama ba. Muhammadu Maigari Dingyadi ya ƙara da yin bayanin cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fito da hukumar kula da asusun 'yan sanda na ƙasa domin tabbatar da jin daɗin jami'an 'yan sanda ta hanyar gyara barikokin 'yan sanda da ƙara musu girma da sama musu kayan aiki domin dawo da martabar aikin 'yan sanda kamar da yake a kan doka. Ya ce ba da jimawa ba, da zaran hukumar ta kammala shirye-shiryenta, to za ta fara aiki babu kama hannun yaro. Da ya juya kan hare-hare da sace-sacen jama'a da ake ci gaba da yi a yankunan ƙasar nan kuwa, minista Maigari Dingyadi ya nuna bacin ransa kan yadda abin ya ƙici ya cinyewa, duk da irin ƙoƙarin jami'an 'yan sanda da suke can suna yi ganin sun daƙile wannan mummunar ɗabi'ar. Ya ce wannan ya zama kamar yaƙin sunkuru, amma kamar yadda ya ce, da yarda Allah za a kawo ƙarshen wannan masifar nan gaba kaɗan.
Inda irin wannan mutane suke kai hari, suna kai hari ne a sirrance kuma a ɓoye, kuma a wuraren da ake kira soft targets, ba wuraren da 'yan sanda suke kusa ba ko sojoji. Sukan bi dare ne wasu wurare su shiga ƙauyuka su tarar da mutane waɗanda ba su da abin kare kansu, su bubbuge mutane, su kwashe mutane don su je su ɓoye a ba su kuɗi. Haka suke yi. And kuma duk inda aka gani sai ka ga ko sojoji ko kuma 'yan sanda mahiya sun bi su, an kwato wasu, kuma wasu cikin iyawa Allah an kashe wasu.
Dangane da batun samar da sabon ofishin 'yan sanda a garin Sabon Birnin Gobir ta jihar Sokoto, minista Maigari Dingyadi ya ce tuni gwamnatin jihar Sokoto ta ba su fili, kuma ba da jimawa ba za su fara wannan aikin na gina wannan sabuwar ofishin. Minista ya buƙaci goyon bayan al'umma domin taimakawa jami'an tsaro da ingantattun bayanai domin ɗaukar matakai na gaggawa ga daƙile niyyar 'yan ta'addan. Ya ce a cikin shekara ɗaya da ya yi yana minista a ma'aikatar kula da lamuran 'yan sanda, ya sami nasarar samar da hukumar kula da asusun 'yan sanda ta ƙasa, wacce Alhaji Ahmad Aliyu ke jagoranta a matsayin babban sakataren hukumar zartarwar. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Abubakar, Taskar Labaran Alu TV.